Darasi ne ya kamata mu tattauna kamar yadda aka ba da umarni shine akan abin da ake ce ma al-huququl walidayn, saba mahaifa guda biyu. Lalle saba ma iyaye ba ƙaramin hasara da taɓewa da ɗiban zunubi ba ne da girma wajen Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ke cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka, Ubangijinka ya zartar da hukunci, wa amara yayi umarni, ko kuma ka ce Ubangijinka yayi hukunci, ya zartar da zartaccen hukunci cewa Allah ta budu illa iyyahu, kar a yi bauta ma kowa face shi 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 kadai, bai yadda a haɗa shi da kowa cikin bauta ba, wanda ko za a haɗa shi da shi ko da ku annabi ne, ko da ku mala'ika Jibrilu ne, Allah madaukakin sarki bai yadda da wannan bautar ba. Sai Allah yake cewa wa bil walidaini ihsana, dangane da mahaifa guda biyu a kyautata musu. Allah ya ci gaba da cewa wa imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma, idan Allah madaukakin sarki ya nuna maka girman ɗaya daga cikin su ko dukkanin su biyu, ka ga tsufan su, Allah yake cewa fala taqul lahumu uffin, kada ka ce musu kash, kada ka ce musu uff. Malamai suka ce akwai hikima Allah sai amfani da kalmomi guda biyu, alif da fa. Malamai suka ce da ce kenan akwai ƙasa da waɗannan kalmomi da za a yi mutum magana kuma bai ci maganar, da Allah ya ce kada a gaya musu. Ashe da a kalma guda ɗaya takan iya zamantowa a yi magana da ita, da Allah ya ce wannan kalmar bai dace a iyaye ba, sai Allah ya ce daidai da kalma guda biyu nan uf, kash, Allah madaukakin sarki yake cewa fala ta kullahuma wa kullahuma wala tanharhuma, kada ka dinka yi musu tsawa, kada kuma ka dinka wuce su a zance. Wa kullahuma qawlan karima, ka faɗa musu zance na karamci, zance na girmamawa, zance na darajtawa. Allah ya sake cewa واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ka shimfiɗa fuka-fukai na jin ƙai da tausayi gare su. Wata duk abin da mutum zai yi na nuna jin ƙai da jin tausayi da girmamawa, sai aka ce yi. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sai Allah ya laƙaba ma ɗan adam irin addu'a da zai dinka yi, ya dinka cewa rabbi irhamhuma, ya Allah ka ji kansu su iyaye guda biyun nan, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka ji tausayina ina yaro ƙarami. Wannan laƙabar da addu'a ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Ga addu'a da ɗa ya kamata ya dinka ma iyayen shi, ba daidai ba ne ga duk wanda yake son ya zama ɗan kirki wa iyaye ya wuni ya ɗibi wani sa'o'i bai karanta wannan addu'a ba, rabbin addu'a gare su ba. Rabbin hamhuma kama rabbayani sagira, ya Allah ka ji kansu, ka yi musu rahama kamar yadda suka ji kaina ina ƙarami. Allah ya sake cewa wa nishkurli, ka gode mini, wali walidayka, sannan iyaye guda biyu kai godiya gare su. Malamai suka yi bambance tsakanin ashukru da hamdala. Suka ce hamdala ana yin ta ne godiya ne wa Allah da baki. Shi yasa duk yadda wani ya kyautata maka, duk yadda wani ya maka abin kirki, ba za ka ce alhamdu laka ba ko hamdan laka ba, sai dai ka ce da shi shukuran laka. Suka ce hamdala wa Allah madaukakin sarki kadai ake mu wannan, wani bai cancanta masa wannan ba. Godiya wa Allah ne kadai da ake yin shi da baka.
Suka ce a shukuru godiya ne da ake mu Allah madaukakin sarki da gaɓoɓi, ba a yi ma hamdala ma wani, amma akan yi a shukuru ma wani. Wani zai maka abin kyautatawa, za ka ce masa shukuran laka, za ka faɗa masa wasu kalmomi na yabo da jin daɗi da jinjinawa da gare shi, amma ba za ka ce masa hamdan laka ba. Suka ce a shukuru, sai Allah yake cewa anishkurli, ka gode mini ta hanyar yi min bauta, ka sauke dukkanin abubuwa da na ɗaura maka na farlanta ma ɗan adam na bauta. Sai ya ce wani walidaika, su ma iyaye ka kyautata musu, kai dukkanin abubuwa da za ka yi, dukkanin iya ƙoƙari da za ka yi wajen ganin ka kyautata musu. Sai Allah madaukakin sarki ƙarshen ayar sai yake cewa ilayyal masir, gare ni dai makoma take. Me yasa Allah ya faɗi cika ce wannan ayar da wannan kalma? Wato in ka kyautata, idan ma kai rashin kyautatawa, idan kai ɗa'a, idan ma ka musguna, ya ce dai gare ni dai za ka dawo. Malam yake cewa fanzur, ya kai mai karatu ko mai sauraro, malam yake cewa ka duba ka gani yadda Allah madaukakin sarki ya haɗa godiya gare shi da kuma godiya wa iyaye. Malamai suke cewa duk wanda ya kyautata ma iyaye, bai yi mu Allah madaukakin sarki bauta, bai kyautata ma iyayensa ba, to tabbas wannan bauta din ba ta zama to karɓaɓɓiya ba. Ba yadda ashe za ta zama to karɓaɓɓiya ba tare da an samu kyautata ma iyaye ba. Haka nan duk yadda mutum ya kyautata ma iyayensa, ma daman babu bauta ma Allah madaukakin sarki, bai tsantsance Allah bauta ma Allah madaukakin sarki ba, to ba zai samu wannan ladan kyautata ma iyaye ba. Malam Abdullahi ibn Abbas, habrul umma wa turjaman al-Qur'an, wanda shine shakundun wajen tafsirin Al-Qur'ani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babban sa ne, suna yayan babbanu ne. Wata rana an tambayi baba Abdullahi ibn Abbas, Abbas, kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne babba? Sai ce manzon Allah shine babba, amma ni aka fara haihuwa. Ashe kenan rashin ladabi ne, ya ce rashin kyautatawa ne, babbansa ne, shakikin mahaifinsa ne, amma bai iya cewa ni nake sama da shi ba. Sai ce manzon Allah ne babba, amma kuma ni aka fara haihuwa. Ya ce akwai wadansu ayoyi guda uku a Alƙur'ani, wanda ayoyin suna ɗauke da saƙonni ne guda biyu. Ba yadda a cikin ayoyin nan guda uku za ka ɗauki saƙo ɗaya ka aje saƙo ɗaya. Idan ka ɗau saƙo ɗaya ka aje saƙo ɗaya, to saƙo ɗaya bai zama to karɓaɓɓe ba. Na farko Allah yake cewa wa aqimus salata wa atu zakata, ku tsaye da sallah, ku bayar da zakka. Wanda yake da daman ya ba da zakka, dai ya tsaye da sallah bai bayar da zakka ba, to sallan ba za ta iya tseratar da shi ta masa amfani ba ranar tashin alkiyama. Saboda menene? Wannan dukiyar da mutum ya tara, Allah zai sa a narka ta. Wannan dukiyar da mutum ya tara baya cire zakka, za a narka ta ne. Idan an narka ta, za a dinka lalas ma mutum. Yau mai yuma alaiha, za a mo mutum lalas kamar dutsen guga, za a dinka ɗanɗana wa mutum. Wata kuwa bi haji bawun wajinubuhum wa zuhuruhum, sai a dinka ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine dukiyar da kuka tara ma kanku, ba kwa cire zakka, ka tara ta. Allah ce za a dinka musu lalas a goshinsu, za a dinka musu lalas a bayansu. Saboda menene? Sun tara ta, ashe ba sa cire zakka. Wannan kuma koda mutum yana sallah, ashe kenan dan mutum ya tsaye da sallah yana da halin ya cire zakka bai cire ba, to nan ma dai akwai bari akan shi. Abu na biyu, Wa Allah wa ati'ur rasul. Duk mutumin da ya mu Allah da'a bai mu manzon Allah da'a ba, to da'a sama Allah madaukakin sarki ba za ta amfanar da shi ba, ba za ta kubutar da shi ranar tashin alkiyama ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi ma manzon Allah da'a tabbas za ku shirya. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Babu wani abin da yake kan manzon Allah, wani aiki da yake kan shi face isar da sako da kuma bayyana da sako da Allah madaukakin sarki ya umarce shi da shi. Shi yasa Allah yake cewa wati'ullaha wati'ur rasula, sai ce wa ulul amri minkum. Malamai suka ce menene ake ce ma da'a? Malam Bahaushe yakan ce da'a da kuma albirru duk sai ya ce musu biyayya. Malamai suka ce da'a ana fassara ta da Hausa ce ma makauniyar bi. Wato kenan duk duniya babu wani mutum da ake mu makauniyar bi, ka rufe idonka, ka danka hannunka gare shi, ka tsinci kanka cikin gidan aljanna ba ce Allah da manzonsa. Shi yasa ya ce cewa Allah wa ati'ur rasula, ku yi ma Allah da'a, sai ce ku yi wa manzon Allah da'a, sai ce wa ulul amri minkum, sai ba ce wa ati'u ulul amri minkum ba, ba ce ai Imam shugabanni da'a ba. Malamai suka ce menene saka wawul adafi? Suka ce ashe kenan za a yi ma shugabanni da'a ne idan sun yi ma Allah da manzon Allah da'a. Aya ta uku, wadda mutum ya ɗauki ɓangare ɗaya na ayar bai ɗauki saƙo ɗaya ba, to wannan saƙon ya ɗauka ma ba zai masa amfani ba. Wa anishkuru li wa liwalidayka, mutum ya zage gobi ya ma Allah bauta, ya duk abin da zai yi na bautan Allah, amma bai kyautata ma iyayensa ba, wallahi wannan da'ar da wannan bautan ba za ta masa amfani ba ranar tashin alkiyama. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi wanda Imam Tirmidhi da kuma Imam Bukhari a cikin littafin sa Al-Adab al-Mufrad da kuma Malam Nasiruddin Albani wanda ya inganta hadisin a cikin silsilatul ahadith sahiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ridallahu fi ridal walidain, yaddan Allah tana cikin yaddan iyaye. Ashe duk wanda iyayen shi suka yadda da shi, to wannan zai iya samun yaddan Allah madaukakin sarki. Duk yadda mutum yake neman yaddan Allah, ya dage da kusantan Allah da bauta, ya dage da ibadu na farilla, ya ƙara da waɗansu ƙarin ibadu na nafila, amma kash, mutum ne mara ɗa'a wa iyaye, mutum ne mara kyautata ma iyaye, mutum ne mai muzanta ma iyaye, mutum ne mai jayayya ma iyaye, mutum ne mai faɗa yin faɗa da iyaye, mutum ne mai ɗaga murya sama da muryar iyaye, wallahi wannan ɗa'ar ba za ta yi masa amfani ba, saboda Allah ya haɗa abu ne guda biyu, ka yi ɗaya ba ka yi ɗaya ba, ɗayan ba za ta amfani da mutum ba. Wannan shine fassarar Abdullahi ibn Abbas, ɗalibin manzon Allah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, ya ce ya Allah ka fahimtar da shi Qur'ani, ya Allah ka sanar da shi dukkanin ta'awili na Al-Qur'ani, wanda shine shakundum, shine magaryan tikewa cikin sahabban manzon Allah wajen sanin fassarar Al-Qur'ani mai girma. Sannan ya tabbata cikin hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito daga hadisin Ibn Amr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya je wajen shi, wani matashi yana neman izinin manzon Allah zai fita wajen jihadi. Manzon Allah ka min izini, duk da ladan da ke cikin jihadi, wanda annabi ya kira jihadi yake cewa zirwatu sanam, kamar tozo ne na addini, tozon baya, cika da kamalan da tinkawon addinin musulunci. Amma wannan mutumin duk da ladan da ke cikin jihadi, babu wani mutum da zai shiga kabari ba tare da an masa tambayoyi ba, ba tare da an fitine shi ba. Annabi yake cewa mutum ɗaya ne kawai, shahidi, shine kadai ba za a masa tambaya cikin kabari ba. Sahabbai suka ce saboda me? Yace saboda abin da ya gani na hasken takuba kadai ya ishe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa duk wanda ya mutu a filin jihadi za a sanya Rayukansu ne a cikin waɗansu korayen tsuntsaye, wanda tsuntsayen suna yawo ne a cikin gidan aljanna, a nan suke kiwo. Idan dare ya yi, sukan so sukan yada zango ne. Makwancin waɗannan tsuntsayen shine jikin al'arshin Allah, akwai waɗansu fitilu a nan waɗannan tsuntsayen suke zama. Allah ya sake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kada ku taba tsammani waɗanda aka kashe su a tabarkin jihadi a matsayin matattu ne kawai, matsayin irin wanda ya mutu ne cikin mu. Allah ce bal, zancen ba haka yake ba, ahya'un rayayyu ne kadai a wajen ubangijin su ma sani da cewa yurzaquna, ana azurta su. Duk da wannan ladan, duk da wannan abun, kai annabi sake cewa na daga cikin manya-manyan zunubai guda bakwai almubiqat, masu dumulmuya dan adam, masu kashe dan adam, masu lalata rayuwar dan adam, zunubai guda bakwai. Annabi na daga cikin cewa at-tawalli yawm zahab, mutum ya guda filin jihadi, ana yaki mutum ya juya ya tsere, wannan zunubi ne mai girma. Na daga cikin zunuban da suka fi kowane zunubi a wajen Allah ranar tashin alkiyama, wannan na daga ciki. Amma duk da wannan matashin ya zo yana neman izini a yi masa dama ya fita jihadi, sai annabi ke cewa a hayyun walidaka, shin iyayenka guda biyu suna da rai? Qala na'am, ya ce eh manzon Allah, iyayena guda biyu suna da rai. Qala, annabi ke cewa fa fihi ma fajahid, ka koma wajen iyayenka nan guda biyu, nan ma jihadi ne, ka je ka kyautata musu, ka yi musu aikin da'a, ka yi musu aikin madalla, ka taimake su da ƙarfi, ka taimake su da shawari, ka taimake su da kuɗi, ka taimake su da duk abin da suke da buƙata. Sai ce fa fihi ma, a cikin duk abin da za ka yi musu nan shi ma sunan shi jihadi ne. Fa fihi ma fajahid. Wannan hadisi malam nasu malam al-Imam Zahabi yake cewa fanzur, ka duba ka gani yadda Allah ya fifita biyayya ma iyaye sama da jihadi, yadda manzon Allah ya fifita kai kyautata ma iyaye sama da fita jihadi fi sabilillah. Sannan ya tabbata cikin hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, yanzu shin ba zan ba ku labarin manya-manyan zunubai ba? Sahabbai suka ce eh, ka ba mu ya manzon Allah. Na farko yake cewa al-ishraku billah, na farko da shine shirka ma Allah madaukakin sarki. Sai annabi ya kawo na biyu, sai ce wa uququl walidain, da saba ma iyaye guda biyu. Wato bayan shirka annabi bai kawo zina ba, bai kawo shan giya ba, bai kawo caca ba. Duk yadda mu din muke ganin ababan kyama ne, duk yadda muke ganin su da girma, sai ya ce wa uququl walidain, da saba ma iyaye guda biyu. Kuma koda guda ɗaya ne daga cikin iyaye, to kazalika dai kamar haka ne zunubi yake. Malam ya sake cewa al-Imam Zahabi fanzur kaifa qarana al-isa'atu ilayhima wa adamul birri wal ihsani bi shirki. A duba ka gani yadda Allah ya hada rashin kyautatawa da rashin lallausawa da rashin tattausawa gare su da kuma shirka da shi, ya hada munana ma iyaye da kuma zunubin shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa a cikin hadisi da al-Imam Ahmad da Malam Darimi suka rawaito hadisin, annabi yake cewa la yadkhulul jannata aqun, ba zai shiga aljanna ba duk wanda ya zama to bai saba ma iyaye, wala mudminu khamrin, da kuma dawwamamme a cikin shan giya, wanda shi baya tuba, kullun dawwamamme ne. Duk da malamai sun ce sun kawo hadisin annabi da yake cewa wa kullu muskirin kamru, duk wani abu mai bugarwa, kuma ko da magani ne mutum ya sha, amma ya sha da zimman ya bugu ne ba da zimman ya sha magani ba. Misali ya sha maganin mura a matsayin ya bugar da shi ba a matsayin ya sha magani ba, suka ce ya shiga cikin wannan abu, ya shiga cikin wannan hadisi. Duk wani abu mai bugarwa annabi ya ce giya ne, ita kuma giya gaba ɗayan ta haramun ne, wanda Allah madaukakin sarki ya tsine ma Duk abin da ya jibanci giya wa mutum 10, da mai tatsanta, da ɗan dakonta, da kwanukan, da tukunyan, da dillalin, da mai shan, da mai sayarwan, da duk mutum 10 da suka jibinci al'amarin giya, Allah madaukakin sarki ya tsine musu albarka. Ma'anan an ce Allah ya tsine, shine Allah ya kore su a cikin rahamarsa. Allah ya tsine ma wane, kamar ka ce Allah ya kore shi a cikin rahamarsa ne. Shi yasa annabi yake cewa la'anul mu'min ka katlihi, tsine wa mu'mini kamar ka kashe shi ne. Duk wanda ka tsine masa to daidai yake da kamar ka kashe shi. Kashe mutum, kashe shi ya fi masa albarka sama da tsine shi, tsine masa. Wani haka ya tabbatar gare shi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa law alima Allahu shay'an adna min al-uf lanaha an. Da Allah ya san akwai kalma da ta wuce guda ƙasa da biyu wanda in an faɗa ma iyaye wannan kalmar saba ma Allah ne, da Allah ya ce kana faɗa musu. Uffin kalmomi ne guda biyu, alif da fa, sai Allah ce su ɗin ma kada a gaya ma iyaye. Idan Allah ya sa akwai kalmomin da suke ƙasa da waɗannan, da Allah ya ce kada ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fali amal al-aq ma sha an ya'mal. Me saba ma iyaye yayi duk abin da ya ga dama na bautan Allah, ya kwana yana sallah, ya canza suna mai da shi sallau, ya koma sa'imu, ya ta ibada har ya mutu ina ibada, amma da yana saba ma Allah, falam yadkhul aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Ya duk abin da yake so na bautan Allah, in ji annabi ce a gaya masa ba zai shiga aljanna ba. Wali amal al-bar ma sha an ya'mal. Me kyautata ma iyaye ya duk abin da ya ga daman aikatawa, tabbas zai shiga aljanna. Amma malamai sun ce wannan hadisi al-Imam al-Hakim da kuma Tabarani sun ce akwai rashin inganci a cikin wannan hadisi. Hadisin bai inganta ba, ko bai inganta ba, ai hadisan baya sun kai su tsoratar, sun kai su zaburar mutum ya yi ƙoƙari wajen kwatanta kyautata ma iyaye. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa ta harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, annabi yake cewa la'ana Allahu al-aqul liwalidayhi. Allah ya la'anci duk mai saba ma iyayensa. La'antan Allah shi ma na hadisi akwai ta cewa kansa akwai rashin inganci. Dubi kalmar fa, Allah ya yi la'anta, la'antar Allah ta tabbata ga duk mutumin da yake saba ma iyaye. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa la'ana Allahu man sabba abahu, la'ana Allahu man sabba ummi. Allah ya la'anci wanda ya zagi mahaifin shi. Allah ya la'anci wanda ya zagi mahaifiyar shi. Duk wanda ya zagi mahaifin shi, to Allah ya la'ance shi. Wanda ya zagi mahaifiya la'ancece ne ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah mutum mai tausayi, mutum mai jin kai, amma yake faɗin wannan kalma, yake wannan mummuna addu'a, har ma yake la'anta ga wanda yake saba ma iyaye, wanda ya zagi mahaifansa. Sau nawa a nan cikin anguwa wani mahaifin shi ya ce, wani Allah ya la'ance ka, ya ce kai ma la'ananne ne a wajen babanka, in ba la'ananne ba kai ma ba za ka la'ance ni ba. A nan anguwa yake. Akwai wanda ya zo yake cewa shi bai ga amfanin uba ba. Me yasa yake cewa ni malam damun waye gari da bani da uba ma? Nace yanzu ya duk yadda ya kyautata maka, ya haife ka ta hanyar halal, a lokacin da wani ya gaza samun matan aure saboda bai da uban da zai nuna, wani ya gaza kaza, ya gaza samun cikakken mutunci a cikin anguwa saboda ba ta hanyar aure ya zo ba. Ashe duk yadda ya rashin kyautata maka, ashe dai bai kyautata, bai mutunta ka ba, ya kame mutuncinka, ya kame mutuncin shi da ya haife ka ta hanyar aure, ko wannan kaɗai ya kai ka ce ya kyautata maka, kuma babu kyautata da wuce wannan. Inda bai haife ka ta hanyar aure ba, wallahi da mutuncinka ya zube, Har ranar da zaka bar duniya, har ranar da babu 'ya'yanka, ma daman za ga 'ya'yanka za a ce ai ubansu kaza ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu zunubi, dukkanin zunubai Allah madaukakin sarki yakan jinkirta wa dan adam har ranar tashin alkiyama, sai dai abubuwa guda biyu. Na daga ciki mai saba ma iyaye. Duk wanda yake saba ma iyaye, wallahi nan da nan Allah madaukakin sarki zai kama shi, ba zai bar duniya ba sai ya shiga kamun Allah. Akwai wani dattijo ko wani tsoho ya munana ma iyayen shi, ya rashin kyautata ma iyayen shi. Wata rana ana nan ana nan girma sai kama shi, sai dan shi ya ɗauke shi akan jaki, sai suka fita jeji. Yana tambayar ɗan, ina za mu je? Ya ce baba dai mu dai je kawai. Suka shiga jeji, sai ce baba sauko. Ya ce me zai faru? Ya ce zan kashe ka ne. Ya ce a kar ka kashe ni a nan, ka ƙara gaba da ni, akwai wani dutse mai faɗi, in mun je gurin ka kashe ni. Da suka je gurin, sai ɗan yake tambayan baban, bayan ka san kashe ka zan yi, me yasa ka ce kar in kashe ka a can mu zo nan in kashe ka? Ya ce ni ma a nan na kashe na baban. Wani mahaifi yana da nashi mahaifin da kuma ɗansa, sai yake ganin babansa ya girma, baban ya zame masa jidali, ya tsufa tsufa sosai, yana ga baban ya zama masa liability kawai. Sai ya ɗauki ɗansa har sai da aka wayi gari da shi da iyalansa suna ƙyanƙyanin su kai wa baban abinci, saboda ana yake fitsari, ana yake kashi. Sai aka wayi gari ana sa wa baban abinci kamar yadda ake samu kwanon dabbobi. Idan an kawo dusa a zuba, idan an kawo ganye a zuba, in an kawo ciyawa a zuba. Sai ya ɗauki ɗan shi, sai suka shiga jeji, sai ya hau saman bishiya yana saro reshe mai kauri wadda za a fafe reshen, wadda za a dinga zuwa baban abinci kamar yadda ake zuba abincin dawakai. Sai ɗan yake cewa baba me za ka yi? Ya ce zan yi wajen saka abincin kaka ne. Yaro yana wasa can sai ya ce baba da kai kai ka kalli sama. Baban sai ya kalla sai ce ka ga wancan reshen, kafin nan kai ma ka tsufa, zan saro shi kafin nan reshen ya zama abin da ya zamo, a ciki zan dinga sa maka abinci. Baban yake cewa ba ni na haife ka ba, wani ba ni ba ne babanka? Sai ce ai ka ce kaka ma kai ma babanka ne. Ashe kenan dukkanin zunubi Allah yana iya jinkirta ma bawa sai ranar tashin alkiyama, amma wallahi in ji manzon Allah banda saba ma iyaye. Duk wanda ya saba ma iyaye, ko da da kalmomi ne na rashin daɗi, wallahi sai ya ga wannan consequences ɗin tun bai bar duniya ba. Tun bai bar duniya ba sai Allah ya kama shi, kuma ranar tashin alkiyama sai Allah ya masa cikakken kamu ranar tashin alkiyama. Sannan na daga cikin illoli da suke na saba ma Allah madaukakin sarki, annabi yake cewa aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin diga-digen iyaye mata ne. Kuma galiban yawanci ba wanda aka fi renawa kamar iyaye mata. Duk reni da kaskanci da rashin ganin kima, an fi rena iyaye mata sama da iyaye maza. Idan ka ga rena iyaye maza, to renin daga baya ne ya taso ne ya zo iso kansu, amma da iyaye mata ke farawa. Annabi ya ce aljanna dai tana ƙarƙashin diga-digan iyaye ne mata. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa alwalidu awsat abwabil janna fa in shi'ta. Annabi yake cewa mahaifi kamar tsakiyar dokin kofan gidan aljanna mutum ne. Annabi ya ce in ka so ka kyautata, idan ka so ka munana. Duk wanda yanzu duk mun shigo masallaci ne ta cikin ƙofa muka shigo. Annabi ya ce mahaifi da ya kamar tsakiyar dokin ƙofa ne na gidan aljanna. Wato kenan duk wanda ya munana ba shi ba shiga gidan aljanna mahaifi. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mahaifana sun rasu, shin har yanzu Akwai wani hakki a kansu na kyautatawa? Ba sa raye, sun rasu, me ya rage na sauran hakki a kyautatawa gare su? Annabi yake cewa addu'a ilaihim, yi musu addu'a. Mahaifa guda biyu suna da hakkin ga akan ɗansu yi musu addu'a suna raye, suna da hakkin yi musu addu'a ba sa raye. Sannan hakkinsu na biyu shine sada zumuncinsu. Wallahi malaman musulunci suke cewa mutumin da ya rasa mahaifi ko ya rasa mahaifiya, yadda ake tura mutum yake jin saƙon alert, haka ɗa zai iya aika wa iyayensa saƙon lada suna kwance cikin kabari. Da dai da loman tuwo mutum ya ɗauka ya sadakar loma guda ɗaya tak, kace ya Allah ina tawassuli da wannan ladan, wannan loman da ne, ya Allah ka kai ma mahaifi ladan. Yadda ka san mutum ya ga credit alert ya shigo masa, haka zai ga ladan a ce masa daga wane ne cikin ‘ya'yanka ya aiko maka wannan sako ne. Ba za a bar shi abun a majhul ba, bai san waye ba ne a ce masa cikin ‘ya'yanka ne, ko ya ga ladan haka kawai, a'a sai an gaya masa cikin ‘ya'yanka ne wani ya maka. Akwai wani wanda ya tare ni, kullum ya gani sai ya ce min, malam da Allah ina babana ya rasu, mamata ta rasu, ban san daman da zan kyautata musu ba, malam da Allah a riƙa musu addu'a. Mun yaka ya kai sau uku da shi. Wata nan sai nake ce masa, to ga wani abun da za ka yi musu, kana son ka kyautata ne, amma sun kwanta su rasu, sun kwanta dama, ga abun da za ka yi musu. Ka ɗauki ka siyi botutai buta ko guda biyu ne, ka ɗauka ka kai masallaci, wani masallaci daga cikin masallatan anguwan nan. Idan ka kai, Allah madaukakin sarki zai tura musu saƙon lada cewa wane ne cikin ‘ya'yanku ya turo muku wannan saƙo ɗin. Wallahi tun da na gaya masa har yau bai ƙara cewa a ce a yi iyaye na addu'a ba. Man mata kuma faqad qama qiyamu, duk wanda ya mutu kuma kiyamarsa ta tsaya. Wallahi duk yadda mutuwa take da magagi, duk yadda mutuwa take da ciwo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bar duniya ya ce Fatima ta kawo masa ruwa a buta ko a kasko, ya sa hannun shi yana shafa a jikin shi, yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da magagi, lalle mutuwa tana da magagi. Annabi hannun shi yake sa a cikin ruwan, amma sai da ruwan yayi zafi. Malamai suke cewa mutuwa ta fi zafi a yanka mutum, mutuwa ta fi zafi a rotse mutum da dutse, mutuwa ta fi zafi a yanka mutum da zarto. Amma duk yadda mutum ya ji zafin mutuwan nan, amma zai iya gwammatan inda za a dawo da shi duniya ya yi ƙarin guzirin aikin alkhairi, ko da alwala ne, ko da sadakan loman tuwo ne, wallahi zai gwammaci ya dawo don ya ƙara ya samu ƙarin jarin lada a sake da kashe shi. Yanzu ba yadda yanzu iyayen su rasu, kullum sai dai ce a yi addu'a. Butocin da ƙananan butoci da ba su ce naira 180 ko naira 200 ba, gaba ɗaya naira 400. Kuma mutumin da ya mallaki dukiyar da ta kai sama da naira miliyan 10, naira 400 yanzu yana jin ƙyashin. Yasa annabi yake cewa waye a cikin ku ya fi son dukiyar waninsa sama da nashi? Me dukiyar waninka? Abinda ka tara waɗansu ka ne za su gaje ta. Me naka shine me ka tura a kiyama. Me naka me kai ma kanka tattali. Me naka me kai ma kanka tanadi. Shi yasa Allah sai yake cewa wal tanzuru nafsin nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta dubi me ta aikata saboda gidan gobenta. Ashe kenan gwanda mutum ya yi ƙoƙari ya kyautata ma kansa, gwanda mutum ya yi ƙoƙari ya tura ma kansa, saboda yau in ka mutu wallahi sai a wayi gari da zarar mutum ya bar duniya abubuwa guda biyar da suke faruwa da duk abin da ya bari. Su ake ce ma al-huquq al-muta'alliqatu bit-tarika, hakkoki guda biyar da suke da alaka da abin da aka bari. Suka ce abu na farko al-mu'nu tajhiz, al-mu'nu tajhiz ko mu'natu tajhiz, shine hidiman gawa.
Daidai da ruwan da za a wanke gawa, da kuɗin da ya bari ake wanke shi. Masu wanke gawa su ce ba za su yi wankin kyauta ba, da kuɗin shi za a cire su wanke shi. Sannan abu na gaba, masu tonon kabari su ce ba za su toni kabarin kyauta ba, kuma yawanci da kuɗi ake yi. Da kuɗi ake yi. Idan kun je kai gawa, idan kuna da buƙatar kabari, to akwai kabari tonanne, sai ku ba su ko ₦1000, ba haka ake ba yanzu a makabarta, haka ake. Idan kuma ba ku buƙata, to ku aje gawa akan mota ku zo ku toni kabarin ku da kanku. Wa kafnihi, haka nan likabanin shi. Sannan yau makabartun sun koma nesa, ba da kafa ake zuwa ba, sai an hau mota, sai an ɗauko mota, wanda ma ya ba da motan wataƙila sai kun sa mai a cikin dukiyar da mamaci ya bari ake yi. Abu na biyu, addai bashi, addiyun. Sai a duba, amma Imamu Maliku da Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, waɗannan jerarru guda uku suna gani abin da ake farawa shine bashi. Suka ce wanke shi, likabanin shi, binne shi, suka ce ko da dukiyar da ya tara ko ya bari za ta ƙare wajen biyan bashi da jingina, suka ce dai a dai fara da su. Hidimar binne shi yanzu ta dawo kan magadansa, tunda in ya bar kuɗi ya su za su gaje shi, yanzu ta dawo kan magada. Amma Imam Ahmad dan Hanbali ce bashin a bar ma magada, binne shi a yi a cikin dukiyarsa. Amma waɗancan malamai guda uku, Imamu Maliki da Shafi'i da Abu Hanifa, suka ce a mutum ya mutu bashi ake farawa, abu na biyu jingina. Abu na uku wasiya. Abu na huɗu kai wasiya. Na farko almunu tajhiz, hidiman gawa. Na biyu addain. Na uku addain birrahan, jingina. Na huɗu shine alwasiya. Wasiyar kuma da tun da dukiyar shi yana da iko yana raye, ya sadakar da rabin dukiyar, ya sadakar da kashi kumusin dukiyar, ɗayan hudun bisa biyar na dukiya, yana da rai da lafiya, yana da dama yi wannan. Amma wallahi da zaran ya mutu bai isa wasiya sama da ɗayan bisa ukun dukiya ba. Ko da ya yi wasiya da ɗayan bisa ukun dukiya, idan ya kwanta ya rasu, za a rusa wasiyar ne, za a kasassaɓe ta ne a rage ta ta koma ɗayan bisa uku. Kuma ko da wa kansa yi wasiyar, ya ce in na mutu a sayi kaza a kai masallaci, in na mutu a mai da guri kaza na nawa makaranta, wallahi za a rusa ta ne a rage ta a mai da ita ɗayan bisa uku. In bai kai masallaci ba, sai dai a aje filin, ko kuma a ce to ina masu yin masallaci waɗanda suke da fili, to ga kuɗi ku ƙara ku yi gini. Ba za dai a ɗau abin da wuce ɗayan bisa uku ba. Amma yana raye, yana da dama yi wannan abubuwa, babu mai ta cewa a cikin dukiyar. Amma in dai ya mutu, to dole ne ɗayan bisa uku. Kuma na daga cikin wasiya yau abin da ya karanci a cikin al'ummar mu, kuma babu abin da ya fi cancanta da haƙƙi da kamata mutum da ya ce ya yi kwana uku bai jaddada ya yi renewing ɗin wasiyarsa ba. Kuma na daga cikin wasiya, wa zai kunne, wa zai wanke ni, wa zai sallace ni. Yau ina kamar sati 4, gobe ko jibi, a cikin nan a asibiti an yi ta takaddama wajen yin sallan gawa. Wanda bayan an watse daga sallar sai aka ce to lalle ya kamata a yi muyi magana akan wannan matsala ɗin. Wanda jiya na so zan yi magana sai na samu za a yi nasiha da asuba akan wani matsala na daban. Na farko abin da ake fara dubawa, ina wasiya. Wane ya yi wasiyar, in ya mutu wane ne zai sallace shi? To a kira a zartar da a cika masa wannan wasiyar da yi. Ba daidai ba ne ‘ya'ya su ce ai mu ai ba mu tare da su malam wane, ba daman ya ce malam wane ne zai sallace shi, to a cika masa wasiyarsa. Takaddama ta faru, an ce wane ya sallah, aka ce wane, aka ce wane, aka yi ta jayayya wa zai sallaci gawar. Ai sallan gawa addu'a ce. Idan Allah ya ga dama gaba ɗaya taron mutanen da sun kai mutum 200 da suka yi sallah, wallahi mutum ɗaya a cikin sahun ƙarshe Shi kare Allah zai karɓi addu'arsa kuma ya ce na gafarta masa dalilin wani. Yo sallah ta farilla, idan Allah ya ga dama da liman da sahu na biyu da sahu na ina gaba ɗaya, sai Allah ya karɓi sallar mutum biyu ko mutum kaza. Kun babu wanda ma fi samun kansa cikin gadari kamar limami. Kai malamai ma suka yi ta ba da ƙara ma juna ilimi, wai liman da ladan kan waye fi falala. Al-Imam Nawawi a cikin littafin sa Al-Azkar ya ce ladan ya fi liman falala. Ladani ya fi liman falala. Yace saboda me? Yace annabi ya yi ta kiran falalan ladanai, amma bai kira ba ina inda ya ce falalan liman. Sai wasu malamai suka ce a liman ya fi ladan falala. Me yasa? Suka ce inda ladan ya fi liman, ai da annabi ladanci zai ba limanci ba. Sai a duba wasiyarsa. Idan bai yi wasiya ba, to lokacin misali mace kenan, zan yi misali da ita, ta kwanta ta rasu, tana da mahaifi, tana da miji, tana da ƴaƴa da sun mallaki hankalinsu. A lokacin mijinta nan shi yake da ta cewa shi ne da ikon ya sallace ta. Idan ba shi za a gabatar, idan ba zai sallace ta ba, shi zai gabatar da wadda zai sallace ta. Idan babu miji, gama ya rage tsakanin mahaifinta da kuma ɗanta ko ‘ya'yanta, to a lokacin ‘ya'yanta ne za su gabatar da sallanta ko su gabatar da wadda zai sallace ta. Idan babu su, to lokacin kuma sai a yi magana mahaifi. Idan babu mahaifi ko kuma ‘ya'yan akwai ‘ya'yan ƙanana ne, to sai a duba su waye wannan mutumin mamacin yake da alaƙa da su, waye limamin shi akan salawat, waye malamin shi. Amma sai ka samu misali wani mamu ne a nan ya kwanta ya rasu, sai a ɗauko wani limami daga ta can, wani ma daga gefe wanda shi ma gayyarsa aka yi, sai ka ji ya ce wani malamin, malam bismillah fa. Ba shi da iko, kuma ko sallar aka yi, wani daga gefe ba shi da iko ya ce a ɗaga gawar har sai alin mamacin sun ce a ɗaga. Wataƙila me yasa wane ya zo a makare, ya samu kabbara biyu ne, bai samu sauran kabarbarin ba, duk da sun ce in ya makara zai iya sauran kabarbarin kawai naskan a jere, Allahu akbar, Allahu akbar, kawai ya je ya a jere. Amma sai ka samu mu yau daga an idar da sallar gawa, kawai al'umma ne na anguwa kawai za su daga gawar kawai. A ahalin mamacin su za su ce a daga gawar, amma ba a kiyaye wannan. Haka wajen wankin gawan, sai ka samu za a wanke gawa da mutum biyu, irin gurare da suka ci gaba ƙasashen Larabawa, za ka samu mutum ɗaya ma kan yi wannan aikin. A cikin unguwanni da gurare akwai wajen wankin gawa na zamani wadda saman famfo ne, ƙasan za ka ga inda ruwa ke fita. Ka gama ka wanke gawan, ka naɗe gawar, ka duk abin da za ka yi ma hidiman gawan mutum ɗaya. Amma mu yawanci nan gurin har yanzu wannan wayon tukuna har yau bai iso mu ba. Duk abin da muka waye gari shine mu yau gasan shine gasan watakila gine-gine masallatai da makarantu, ba ba gina irin waɗannan wajajen. Yanzu inda zaka waye gari zaka samu akwai gurare filaye masu girma inda ake sallan gawa, yawanci zaka samu yanzu kusan irin unguwannin namu ma an waye gari babu. In bakin kwalta ne sai dai a kashe kwalta kawai. A lokacin za a yi fatawa sai a ce a nanan su yi haƙuri, nanan su yi haƙuri, minti nawa ne a sallashi gawan, ai ba ku san wanda aka ɗauko za a wuce da shi ba. Wannan ai ya rasu, wataƙila kuma wannan wani mara lafiya ne wanda yake conscious. Ba daidai ba ne kuma mutum ya wasiya a saba ma wasiyarsa. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Allah ce duk wanda ya ɓoye wasiya, an maka wasiya, ka ɓoye wasiyar, sai Allah ce fa innahu, lalle wannan mutumin mai zunubin zuciya ne, ya aikata babban zunubi. Ba daidai ba ne yayi wasiya a ɗauki kaza a sallace ni, yayi wasiya ya ce wane shi zai min kaza, yayi wasiya ya ce a yi tasarrufi cikin dukiyar shi ɓangare kaza, ya mutu ‘ya'yan su ji cewa zai ƙarar mana da dukiya, su ce a suka ce wannan ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki zai musu tambaya ranar tashin alkiyama akan abin da suka hainta na wasiya. Sannan wa za a yi ma wasiya?
Suka ce idan wasiya ne na kana son a bamu wani abu kaza a cikin dukiya. Suka ce abu na biyar na farko shine wanda za a mu wasiya. Suka ce dole ne mutumin da zai za a mu wasiya zama to mutum musulmi. Ba a yin wasiya kuma ba a wasiya. Misali ka ce a ɗauka za a ba mu wani ma daman wani zai gaje ka. Ba a ba ma magajinka wasiya. Duk wanda za ka ba mu wasiya, to alal aƙalli ka ba da wasiya cikin mutumin da yake zai wanda ba zai gaje ka ba. Amma magaji ya dama in ka mutu zai gaje ka, kaɗai jira yake ka mutu. Sannan suka ce ba a yin wasiya ga abin da ya wuce 1/3 da dai sauransu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa da kulawa da waɗannan abubuwa ɗin. Malam bai zo ba, ya yi magana yake cewa zuwa idan da minti 40 ta yi bai iso masa yanayi na ruwan sama, in ya so kawai sai a yi abin da ya kamata sai a yi sallah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya sanya wannan damuna ta zama to damuna mai albarka. Wannan tsada da muke fama da shi na rayuwa, Allah madaukakin sarki ya yaye mana shi, Allah ya kawo mana sauƙin shi.